بالصحة والعافية وحفظه من كل مكروه. قال المصنف رحمه الله تعالى: والمصنوعات شاهدة تصدق الآيات المسموعات، منبهة على الاستدلال بالآيات المصنوعة، منبهة على الاستدلال بالآيات المصنوعات. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أي أن القرآن حق. فأخبر أنه لا بد أن يريهم من آياته المشهودات ما يبين لهم أن آياته المتلوة حق. ثم أخبر بكفاية شهادته على صحة خبره بما أقام من الدلائل والبراهين على صدق رسوله، فآياته شاهدة بصدقه، وهو شاهد بصدق رسوله بآياته، وهو الشاهد والمشهود له، وهو الدليل والمدلول عليه، وهو الدليل بنفسه على نفسه، كما قال بعض العارفين: كيف أطلب الدليل على من هو دليل لي على كل شيء؟ فأي دليل طلبته عليه فوجوده أظهر منه. ولهذا قال الرسول لقومهم: أفي الله شك؟ وهو أعرف من كل معروف وأبين من كل دليل، فالأشياء عرفت به في الحقيقة، وإن كان عرف بها في النظر والاستدلال بأفعاله وأحكامه عليه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero a nan Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 22 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan 12 miladiya ta 2023, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 36 a wannan littafi. Gabanin mu fara karatu, muna miƙa ta'aziyar mu ga 'yan uwa musulmi da kuma waɗanda ‘yan uwan waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar harin jirgin saman sojojin yaƙin Najeriya a wani ƙauye a cikin jihar Kaduna, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, wasu da dama suka jikkata. Muna yi musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahma, Allah ya kankare musu laifuffukansu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu. ‘Yan uwa da abokan arziki, iyaye, ‘ya'ya da mata da maza, Allah subhanahu wata'ala waɗanda Allah ya jarraba da waɗannan abubuwa, Allah subhanahu wata'ala ya ba su haƙuri, ya ba su dangana, kuma ya ba su lada akan wannan. Sannan kuma muna jan hankali ga mahukunta wajen lalle a yi bincike akan irin waɗannan abubuwa da suke ta faruwa. Sun faru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. A jihar Borno, a jihar Yobe, Kaduna, wasu wurare daban. Kuma duk sanda haka ta faru sai ka ji shiru, ba wani abu da aka bayyana wa mutane na wani mataki da ake ɗauka wajen ganin cewa hakan ba ta sake faruwa ba. Ana samun irin waɗannan kurakurai lokacin da ake yaƙi ƙasa da ƙasa, a kai wa wani wuri na fararen hula hari bisa kuskure. Amma wani abu na cikin gida da ake bibiyar wasu waɗanda ake zarginsu da aikata laifuffuka, ba a cika samun irin wannan ba. Da yaƙin ƙasa da ƙasa ne wannan ana samu. Ƙasar Amerika sau nawa tana kashe fararen hula a ƙasar Iraki lokacin da take yaƙi da Saddam, da abin da ya ta faruwa a Syria, da abin da ya ta faruwa a Yaman, da wanda yanzu muke gani yana faruwa a Gaza, ƙasar Palestine. Ana kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Amma a cikin ƙasa ana bibiyar wasu masu laifi, kuma ya zanto duk bayan wani lokaci a ce jirgin sama ya je ya karkashe wasu wanda ba su ji ba su gani ba, wanda suke neman a kawo musu taimako a kare su suma daga miyagu. Ya zanto wanda zai kare ka kuma shi zai zama wato sanadiyar halakarka, shi zai zama mai maka barazana. To kaga akwai damuwa sosai. Irin wannan in ta faru a wasu ƙasashe, zaka ga gwamnati ta tada hankalinta ya tashi ƙwarai. Zaka ga wasu ma daga cikin manyan jami'ai na gwamnati waɗanda alhakin abin ya rataye a wuyansu suna sauka daga kan kujerarsu saboda su nuna damuwarsu da nadamarsu, kuma don su ba wa bincike dama a yi bincike na gaskiya na ƙalele cewa a gano waɗanda suke da kuskure ko sakaci a cikin wannan. Domin ba zai yiwu ba ka ɗauki jirgi ka je ka ta jefa bama-bamai a wuri ba tare da kana da wani bincike na intelligence da aka yi ba, wanda shi ne daman amfanin samar da waɗanda suke tara bayanai. Kafin ka kai wani hari ko mun ƙanƙantarsa, ka ɗauki wani military operation ba tare da an kawo wasu ƙwararren bayanai ba waɗanda a kansu za ka gina da abin da za ka yi. Ya zama na kawai duba za ka kawai daga nesa in ka ga dandazon jama'a kawai akai a sakan musu bama-bamai. Wannan akwai kuskure ba ƙarami ba. Na san sojojin Najeriya na sama da na ƙasa da sauran suna da ma'aikata ƙwararru, suna da ƙwarewa kuma wajen aiki, to amma za a iya samun waɗanda za su yi sakaci akan aikin da za a ba su. Kuma sakacin da zai kai ga salwantar da rai ba mai adadi ma irin wannan ba, ko da kaɗan ne, to kuskure ne ba ƙarami ba, sakaci ne ba ƙanƙani ba. Yanzu ko alƙali akan ce ya yi kuskure wajen afuwa ya fi sauƙi nesa ba kusa ba akan ya yi kuskure wajen uquba, musamman ta kisa. Shari'a ta zo da dar'ul hudud bi shubuhat. Duk da aka samu wata shubha, inda abu ya kai ga haddi, to sai a tsayar da haddin, saboda kada a je a zartar da wani haddi daga baya kuma a gano akwai kuskure. Saboda wanda ka riga ka salwantar masa da rayuwarsa ba za ka iya taɓa dawo shi ba, ko nawa kuma za ka biya. Ba zai fitar da wanda yake cikin damuwar rashin da aka yi masa daga cikin wannan damuwar ba, ko nawa ka bashi. Saboda haka dole ne mahukuntan Najeriya waɗanda alhakin wannan abubuwa suke wuyansu su riƙa tashi suna bincike. Idan an gano akwai waɗanda suke da sakaci da tsayawa ka aikinsu irin wannan abin yana faruwa, to lalle a ɗauki hukuncin da ya dace domin a dakatar da faruwar haka. Wannan shine ma'anar ana da gwamnati, kuma gwamnati wacce take kula da rayukan talakawanta. Sannan kuma waɗanda abin ya shafa, sawa'un waɗanda suka rasa ‘'yan uwansu ko waɗanda aka jiyo wa rauni, to dole ne gwamnati ta ɗauki ɗawainiyar biyan diyoyinsu da ɗaukan wato nauyin jinyar waɗanda suke asibiti da kuma biyan su suma haƙoƙin su na abin da ya same su na raunuka. Wannan wajibi ne akan gwamnati ta yi wannan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Malam yana cewa falmasnu'atu shahidatun tusaddiqu al-ayati al-masmu'at. Anan akwai kalmar da ta nake tsammani kalmar da ta faɗi.
Yadda magana take, fal masnu'atu shahidatun tusaddiqu al-ayati al-masmu'at, sannan wal masmu'atu munabbihatun 'ala al-istidlal bil ayati al-masnu'at. Bayan al-masmu'at akwai sake kalmar wal masmu'at, wanda shi ne zai fito da maganar ta cika sosai. Fal masnu'atu, halittu da muke gani da Allah yayi, shahidatun, dukansu shaidu ne, tusaddiqul ayatil masmu'at, suna gaskata ayoyin Allah waɗanda muke sauraron karatunsu. Wal masmu'atu, su kuma ayoyin da muke sauraron su a Alqur'ani, munabbihatun, suna jan hankali, ala al-istidlal bil ayatil masnu'at, akan kafa dalili da ayoyin Allah na halittu. Wato su ayoyin Allah da aka yi a sararin samaniya da ƙasa, abubuwan da Allah ya halitta duka, suna ba da shaida akan cewa Alƙur'ani gaskiya ne. Abinda muke karantawa a cikin Alƙur'ani gaskiya ne, domin waɗannan ayoyi duk suna tabbatar da samuwar Allah subhanahu wata'ala. Samuwar Allah tana lizimtar da aiko da annabawa da saukar da littattafai. Saboda haka kaga waɗannan halittu da Allah ya yi duka suna tabbatar da abinda waɗannan ayoyi da muke karantawa suke faɗa, suna tabbatar da gaskiyarsu. Su kuma ayoyin da muke karantawa na Alƙur'ani, su kuma suna jan hankalinmu akan mu kafa dalili da waɗannan halittu da Allah subhanahu wataala ya yi, ayoyin da ya zuba a sama. Ayoyin Alƙur'ani suna jan hankalinmu akan mu kafa dalili da su akan samuwar Allah. Wannan ita ce cikakkiyar maganar, kuma shine abin da ya gabata a karatun baya, inda ya ambaci ayoyin Allah waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi kira zuwa ga ayi tunani a cikinsu, ayi tadabburinsu, sannan kuma da ayoyin Allah al-mashhuda waɗanda ake gani, waɗanda su ma suke tabbatar da samuwar Allah da kaɗaitakarsa da cancantar abota masa shi kaɗai. Saboda haka ayoyin Allah na Alƙur'ani idan muka yi tintintini a kansu, za mu ga suna jan hankalinmu akan mu yi la'akari da halittu da Allah ya a sama da ƙasa. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama' kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Za mu ga yadda suke jan hankali, shine munabbihatun ala al-istidlal bil ayat al-masmu'at. Saboda haka akwai kalmar wal masmu'at, wataƙila saboda maimaituwar kalmar a wuri guda sai ido ya kai ga ɗauke abin ta biyu. Qala ta'ala, Allah ce sanurihim ayatina fil afaqi, da ba da jimawa ba za mu nuna musu ayoyinmu a cikin nahiyoyi, wa fi anfusihim, da kuma a karan kansu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har ya bayyana gare su cewa Alqur'ani gaskiya ne. Ay anna alqur'ana haqqun, wato Alqur'ani gaskiya ne. Fa akhbara, sai Allah ya bayar da labari a cikin wannan aya, annahu la budda an yuriyahum min ayatihi almashhudati ma yubayyinu lahum anna ayatihi almatluwata haqqun. A cikin Alqur'ani Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa dole ne zai nuna musu daga ayoyinsa waɗanda ake gani, wato sammai da ƙasa da abubuwan da suka ƙunsa, ma yubayyinu lahum, abinda zai bayyana musu, anna ayatihi almatluwata haqqun, cewa ayoyin nan na Alqur'ani da suke karantawa gaskiya ne. Thumma akhbara bi kifayati shahadatihi ala sihhati khabarihi, sannan Allah ya bada labarin cewa shaidar sa ma kadai ta isa wajen tabbatar da ingancin abin da yake labartawa, bima aqama min ad-dala'il wal barahin, ta hanyar abubuwan da Allah ya tsayar na dalilai da hujjoji, ala sidqi rasulihi, bisa gaskiyar manzansa. Wato inda Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa alam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Alam yakfi bi rabbika, ay alam yakfi rabbuka annahu ala kulli shay'in shahid. Zama rabbuka mahallin fa'il ne majrur bil ba' litta'kid, wato an yi jarrin sa ma fi mahallin rafi. To alam yakfi rabbuka annahu ala kulli shay'in qadir zama badalu al-ishtimal ne, wa anna wa ma dakhalat alayhi ita ma fi mahallin rafi badal na ishtimal na rabbuka. Wato alam yakfi rabbuka shahadatuhu, shaidar Ubangiji, abin alam yakfi rabbuka shahadatu, wato Ubangijinka shaidar sa bata isa ba, Ubangijinka shaidar sa bata isa ba. Wasu sun ce fi mahallin nasbi yake wannan bi rabbika din a mahallin nasbi yake, shahadatuhu din kuma annahu ala kulli shay'in shahid, shi kuma fi mahallin raf'il fa'il, ay shahadatuhu takfihi, shaidar Ubangiji ta ishe shi. Shine ce fa ayatuhu shahidatun bi sidqihi, ayoyin Allah masu shaida ne akan gaskiyarsa, wa huwa shahidun bi sidqi rasulihi bi ayatihi, shi kuma Allah subhanahu wataala da ayoyinsa yana tabbatar da, yana ba da shaida akan gaskiyar manzansa. Ubangiji yana bayar da shaida akan gaskiyar manzansa da ayoyinsa, ayoyinsa kuma suna ba da shaida akan gaskiyar labarinsa ko gaskiyarsa. Fa huwa shahidu wal mashhudu lahu, shi Allah shine mai ba da shaida da ayoyinsa, kuma shine ake ba da shaida a kansa da ayoyinsa har ila yau. Da ayoyinsa yake ba da shaida akan cewa annabawansa gaskiya suke faɗa, sannan kuma da ayoyinsa ne ake ba da shaida akan cewa shi gaskiya ne. Saboda haka shi ash-shahidu ne kuma sannan al-mashhudu lahu. Wa huwa ad-dalilu wal madlulu alayhi, shine dalilin, domin shine mai nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi na Alqur'ani. Sannan wal madlulu alaihi, shi wanda ake kafa dalili ne akan samuwarsa da cancantar abauta masa. Da me ake kafa dalili da wannan? Da ayoyinsa na halitta da kuma ayoyinsa na karatu wanda ake karantawa. Saboda haka shine ad-dalil kuma shine al-madlul alaihi, shine dalilin kuma shine wanda ake kafa dalili akan sa. Fa huwa ad-dalilu bi nafsihi ala nafsihi, shine mai dalili ga wato da kansa kuma akan kansa, wato shine yake tabbatar da cewa shi akwai shi kuma shi ya cancanta abautawa. Kama qala ba'd al-arifin, kamar yanda wani daga cikin masana Allah yake cewa kaifa atlubu ad-dalila ala man huwa dalilun li ala kulli shay. Ta yaya zan je ina binciken wani dalili dan ya nuna min wanda shine dalili na akan komai, shine yake nuna min komai, in fahimci komai yadda yake a bisa haƙiƙarsa. Ta yaya kuma zan tafi neman dalili akan akwai shi ko babu shi? Duk abin da nake so in fahimci haƙiƙaninsa ina komawa gare shi ne ya nuna min. To kuma yanzu in je ina neman kuma wani dalilin da zai nuna min shi akwai shi ko babu, to aka haka ya zanto akwai wato juyewar tunani da juyewar ƙwaƙwalwa. Fa ayyu dalilin talabtuhu alaihi fa wujuduhu azharu min. Duk wani dalili da zan nema dan in kafa hujja akan samuwar Allah, to samuwar Allah tafi wannan dalilin bayyana. Samuwar Allah tafi dalilin da zan kafa hujja da shi bayyana. ولهذا قال الرسل لقومهم, saboda haka ne manzanni suka gaya wa mutanansu. Qalat rusuluhum afillahi shakkun fatir as-samawati, afillahi shakkun, akwai shakka game da samuwar Allah fatir as-samawati, wanda shine ya kage halittar sammai. Wato a nan Allah subhanahu wataala yana nuna mana cewa annabawan Allah da manzannin Allah da suka je wa mutanensu ba su tsaya ɓata lokaci wajen su nuna musu akwai Allah ba, saboda dalilan da suke tabbatar da samuwar Allah a gurin waɗannan mutane dalilai ne waɗanda suke a fili ƙarara, ba sa buƙatar sai an gaya musu, don babu wata al'umma da ta zo tana jayayyar akwai Allah ko babu Allah. Duk annabawan da suka je sun je wa mutanen da sun yarda akwai Allah, sai dai sun kasa gane wane ne Allah na haƙiƙa kuma menene haƙƙinsa, menene haƙƙin Allah a kansu. Fitrarsu tana nuna cewa akwai wani abu da yake sama da su, ko da ba su gane shi ba. Wasu kuma sun yarda akwai Allah, amma kuma suna ganin Allah ya musu nisa, ba za su iya cin masa ba sai ta hanyar gumaka. Su ne kusa da su, su ne za su yi musu wato jagora, su za su yi kamun kafa da su zuwa ga Allah, saboda haka suke bautar gumaka, amma ba suna musun akwai Allah ba.
Don haka ba wannan suke kiransu a kansa ba, dan babu su da shakka akan wannan. Afillahi shakku fatiris samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma qalu in antum illa basharun mithluna. Saboda haka su waɗannan al'ummu ba suna jayayya ne da waɗannan annabawa akan akwai Allah ko babu Allah ba. Sun yarda akwai Allah, amma suna rigima da annabawa ne akan cewa su ba Allah ne ya aiko su ba, saboda su mutane ne irinsu. To kaga ashe dalilan da suke nuna samuwar Allah subhanahu wataala dalilai ne waɗanda suke karara, ba sa buƙatar wani dogon dogon nazari. Fa huwa a'rafu min kulli ma'ruf. Allah ya an fi sanin shi sama da duk wani abin da aka sani. Wa abyanu min kulli dalil, ya fi kowane dalili fitowa ƙarara. Fal ashiya'u urifat bihi fil haqiqa. Ta hanyar Allah ne aka san abubuwa al haqiqa. Ta hanyar Allah ne komai aka san shi. Wa allama Adama al asma'a kullaha. Saboda haka shine mai sanar da kai haƙiƙanin abubuwa yadda suke. Wa in kana urifa biha fi an-nazari wal istidlal bi af'alihi wa ahkamihi alayhi. Duk da cewa ana duba wasu abubuwa da Allah ya halitta ta hanyar su kuma a yi nazari a kafa dalili akan wato akan samuwar Allah subhanahu wata'ala ko cancantar abauta masa ta hanyar ayyukansa da hukunce-hukuncensa ga wannan. To a nan malam yana mana magana akan ayatullahi al-mashhuda da kuma ayatullahi al-matluwa. Ayoyin Allah waɗanda muke gani da kuma ayoyin Allah waɗanda muke karantawa a littafin Allah, waɗanda dukkaninsu suna mana jagora zuwa ga sanin Allah, zuwa ga sanin haƙiƙanin Allah subhanahu wata'ala. Ya kawo wannan aya da take ƙarshe-ƙarshen suratu Fussilat, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah ya ce zai nuna wa sanurihim, wannan damiri yana komawa zuwa ga kafirai. Allah subhanahu wata'ala yake cewa zai nuna musu ayatina, zai nuna musu ayoyinsa waɗanda suke tabbatar da cewa alƙur'ani gaskiya ne daga Allah yake. Alƙur'ani gaskiya ne daga Allah yake, babu wani abu na kokonto ko ta baba a cikinsa, la raiba fihi. Wa dhalika bi dalail kharijiyya. Allah zai kafa musu hujja akan gaskiyar alƙur'ani da wasu dalilai daga wajen alƙur'anin, ba daga cikin alƙur'anin ba. Fil afaqi wan nawahi, ta hanyar wato dalilai waɗanda suke nahiyoyi, suke sasanni, a nan ne Ubangiji subhanahu wata'ala zai nuna musu dalilan. Wa dalaila fi anfusihim, da wasu dalilai akan kansu, akan kansu Ubangiji zai nuna musu dalilan da suke tabbatar da cewa alqur'ani gaskiya ne. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa qul alhamdulillah sayuriikum ayatihi fata'rifunaha. Kace alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, sayuriikum ayatihi fata'rifunaha, zai nuna muku ayoyinsa, fata'rifunaha, dan haka za ku gane su. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, Ubangijinka ba rabkananne ba ne game da abin da kuke aikatawa. Haka nan yake cewa huwa allazi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa wama yatadhakkaru illa man yunib. Allah yake cewa shine wanda yake nuna muku ayoyinsa, yake nuna muku ayoyinsa, wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, yake saukar muku da arziki daga sama, wato ruwan sama. Wama yatadhakkaru illa man yunib, amma ba kowa ne yake wa'azantuwa ba sai mai mai da al'amarinsa ga Allah. Haka nan Ubangiji yake cewa wa yuriikum ayatihi fa ayya ayati llahi tunkirun, yana nuna muku ayoyinsa, amma waɗanne ayoyin Allah ne daga ciki kuke inkari, kuke musunsu, kuke nuna ba ku yarda da su ba. Haka nan Allah ce wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. A ƙasa akwai ayoyi, a ƙasa akwai ayoyi ga masu sakankancewa, haka nan akan kan kuma akwai ayoyi, ashe ba za ku gani ba, ba za ku lura ba. To haka Ubangiji ce zai nuna wa kafirai ayoyi a sasanni da nahiyoyi da kuma su karan kansu, Hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har ya bayyana gare su cewa annahu, cewa shi alqur'ani gaskiya ne. Saboda haka su zanto sun ga dalilai ƙwarara waɗanda ba za su iya inkarin su ba. Wannan damiri na annahu, malamai suna da maganganu guda biyu akai zuwa ga me yake komawa. Kamar yadda Ibn Taymiyyah a cikin Al-Jawab as-Sahih liman baddala dinil Masih, a juz'i na 6, shafi 376 zuwa da 8 zuwa da 9, bayan ya kawo wannan ayar yake cewa wannan lamiri yana komawa ne zuwa ga Alqur'ani. Wannan ita ce maganar yawancin malaman tafsiri, ita ce kuma maganar magabata da yawancin malamai. Sannan sai kawo magana ta biyu waɗanda suke cewa annahu yana koma zuwa ga Allah, annahu alhaq, wato Allah gaskiya ne, Allah akwai shi, tabbatacce ne. To amma duk da haka Ibn Taymiyyah sai rinjayar da maganar farko cewa annahu a nan ana nufin Alqur'ani. Saboda me? Saboda siyaƙin ayoyin, zubin ayoyin da Allah ya kawo a wannan guri. Domin Allah subhanahu wataala ya fara da cewa qul ara'aytum in kana min indillahi thumma kafartum bihi. Qul, kace, ara'aytum, bani labari, in kana min indillahi, idan alqur'ani ya kasance daga Allah yake, thumma kafartum bihi, sannan kuka kafirce masa. Kaga bihi ɗin nan yana nufin alqur'ani, ko ka kafirce wa alqur'ani. To bayan ya gama wannan ayar, sai Allah kuma ya ce sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim, za mu nuna musu ayoyinmu a cikin sasanni ko nahiyoyi, wa fi anfusihim, da kuma akan kansu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, ay ya bayyana gare su cewa alqur'ani gaskiya ne. Sannan Ubangiji ya ce awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, ashe bai shi Ubangijinka ba cewa shi mai shaida ne akan komai. Wato bayan Ubangiji subhanahu wataala ya ba wa mutane labarin cewa zai nuna musu ayoyinsu a cikin sasanni da nahiyoyi, sannan Ubangiji subhanahu wataala na cewa alqur'ani da suke karantawa gaskiya ne, abin da waɗannan ayoyi suke ɗauke da shi na dalilai ƙwarara, ƙarfafa, bayyanannu masu nuna akwai Allah kuma da cancantar abauta masa, to shi ma haka alqur'ani yake nuna cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne kuma shi ya cancanta abauta masa. Saboda haka kaga al-ayatul al-mu'ayana ko al-ayaniyya al-mashhura, ayoyin da ake gani da ido waɗanda suka shahara, al-ma'qula ake fahimtar su, sun dace da al-ayatul qur'aniyatul masmu'a al-matluwa, sun dace da ayoyin alqur'ani da ake karantawa kuma ake sauraron su. Fayatabaqu al-aqlu was-sam'u, sai hankali, wato abin da ake gani a fahimta da kuma abin da ake sauraro na ayoyin alqur'ani, sai su zo su zama abu ɗaya, sai su dace da juna. Wa yattafiqu al-ayan wal qur'an, gani na ido da abin da kuma ake gani a alqur'ani duk su zo su zama abu ɗaya, duk su nuna abu ɗaya. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake faɗa a cikin littafinsa. Saboda haka hatta ya tabayyana lahu annahu alhaq yana nuna alqur'ani gaskiya ne, wannan damir yana komawa ga alqur'ani. Sannan Allah ce awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, cewa Allah mai shaida ne akan komai, yana shaidar cewa kuma alqur'ani gaskiya ne. Alqur'ani ya sauka daga Allah subhanahu wata'ala, Jibril ya sauko da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka Allah yana ba da shaida akan wannan, kamar yadda ya ce wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Mun aiko ka manzo zuwa ga mutane, kuma Allah subhanahu wata'ala ya isa ya zanto mai shaida. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmi. Sai dai Allah yana shaidawa cewa abin da ya saukar maka ya saukar maka shine bi ilmihi, da ilminsa. Wal mala'ikatu yashhadun, haka nan mala'iku su ma duka shaida ne. Wa kafa billahi shahida, Allah subhanahu wata'ala ya isa ya zamme shaida. Akwai magana ta Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah Akan wannan wadda take daidai da abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa a nan a cikin littafinsa Sharh al-Aqidah al-Asfahaniyya, yake cewa fa akhbara, shafi na 45, yake cewa fa akhbara annahu yuri ibadahu min al-ayati al-mashhuda allati hiya adillatun aqliyah. Anan Allah subhanahu wataala yana ba da labarin cewa zai nuna wa bayansa ayoyin Allah da ake gani, wannan dalilai ne na hankali, dalilai ne da za a yi amfani da hankali wajen a cimma fahimtar cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne abin bauta kuma samamme ne. Ma ya tabayyana anna alqur'ana haqq, abin da za a tabbatar a gane cewa alqur'ani gaskiya ne. Irin wannan magana Ibn al-Qayyim a cikin As-Sawa'iq al-Mursala ala al-Jahmiyyah wal Mu'attila, mujalladi na 2, shafi 763, yake cewa shi ma fa bayyana subhanahu annahu yuri ibadahu min al-ayati al-mashhudati al-ayaniyyati fil afaq wa fi anfusihim. Allah yana bayanin cewa zai nuna wa bayansa ayoyi na gani da ido a sasanni da kuma a kawunansu, abin da zai tabbatar musu da cewa ayatihi sam'iyya, ayoyin sannan da ake karantawa na alqur'ani, alqur'aniyatu haqqun, na alqur'ani gaskiya ne, wa sidqun. Fa ayatu rabbi ta'ala al-ayaniyatu al-ufuqiyyah wan nafsiyyah mustalzimatun li ithbat al-adillati as-sam'iyyah. Saboda haka idan mutum ya tsaya yayi tunani game da halittun Allah da suke kewaye da shi na sama da na ƙasa da na ruwa, waɗannan duka zai su kai shi su yi masa jagoranci zuwa ga sanin wato dalilai waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar a cikin littafinsa. Allah ce sanurihim ayatina fil afaqi. Al afaq, ayatul afaq, wato ayoyin da suke cikin sasanni ko suke cikin nahiyoyi. A wasu daga cikin malamai sun fassara ta da ayoyin wato halittun da muke gani a sama da ƙasa, kamar Sam'ani a cikin tafsirinsa yana cewa su ne as-samawati wal ardi, sammai da ƙasa. Wa zalika min rafi'i as-sama'i, yadda Allah ya daga sama, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bila amadin tarawnaha. Allah wanda ya daga sama ba tare da wani wato wani ginshiki da kuke gani ba, wasu durkoki da idon ku yake nuna muku. Haka nan da yadda Allah ya halicci taurari ya watsa su a sararin samaniya, da yadda suke gudu a cikin falakinsu, kullum fi falakin yasbahun, kowane tauraro yana gudu cikin falakinsa, da yadda Allah ya sanya rana da wata suke haskaka sama da ƙasa, da sauran ayoyi irin wannan. Haka nan a ƙasa da yadda Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa ƙasa, ɗan adam yake tafiya a kanta, yake gine-gine a kanta, yake kai komo a kai. Haka nan da yadda Allah ya kafa duwar watsu waɗanda suke riƙe da ƙasa kada ta riƙa tangal-tangal da mutane. Haka nan da yadda Allah ya ƙulƙulo da ruwa daga ƙasa, ya keta wato ƙasa, aka samar da ya samar da ƙoramu da manya-manyan koguna har ma da tekuna. Sannan da yadda Allah subhanahu wataala ya fitar da tsirrai da bishiyoyi a bayan ƙasa, da irin waɗannan ayoyi waɗanda ba za su lissafu ba. Duka waɗannan suna daga cikin ayatul afaq, kamar yadda wasu malamai suka ce. Su kuma wa fi anfusihim da Allah ce akan kawunan ku, su kuma halittar da Allah ya muku. Allah ya halicce ka, ya halicce ka da ji da gani da sauran gaɓoɓi da Allah subhanahu wata'ala ya maka. Duka waɗannan su ma idan ka tsaya ka yi tunani na nutsuwa, tunanin ta nutsu, za ka ga cewa suna tabbatar maka da cewa lallai akwai mahalicci. Kana da wanda ya yi ka, kuma sannan wanda ya yi ka ɗin ya aiko annabawa, daga cikin annabawansa akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin saƙon da ya bashi. Alƙur'ani shine babban kundin da ya bashi. Sannan a cikin malamai kamar Ata ibn Rabah yana maganar cewa al-ayat fil anfus fil nafs, wato ayoyin da Allah subhanahu wataala ya sa a karan kanka baya ga gaɓoɓinka da Allah ya yi maka, ganinka da jinka da hannaye da ƙafafuwa da sauran gaɓoɓi, ya ce har da abincin da kake kaiwa ciki da abin da kake sha, ce duk yana daga cikin ayoyin Allah. Domin za ka ci abinci ka sha abin sha daga baki, daga wato kafa guda ɗaya, Ta kafa guda ɗaya za ka zuba abinci, ka zuba abin sha, amma in suka tashi fitowa sai su fito ta kafa biyu. Abinda ka sha ya fito ta mafitsara, abinda kuma ka ci ya fito ta bayanka. Kaga wannan shi kansa aya ne. Sannan kuma wasu daga cikin malamai suka ce yana daga cikin ayatun nafs abincin da zaka ci, ka ci abinci kala-kala lokaci ɗaya, musamman irin yanzu za a tattaro abinci, ka ci tuwo, ka ci shinkafa da abin nan, ka ci shinkafa da miya, ka ci salak, ka ci ɗan wake, ka ci waye, ka ci waye. Amma in ka tashi kuma sai ka shiga abinci ne kala-kala, iri-iri, har da wani snacks, waye su waye, duk ka ci. Amma in ka tashi yin bayan gida iri kala ɗaya ne. Daga cikin malamai akwai wanda suka fassara ayatul afaq da cewa ana nufin ayoyin Allah subhanahu wata'ala da ya bari a bayan ƙasa na ainihin al'ummun da suka gabata, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya aika musu annabawa, suka ƙaryata annabawan nan, Allah ya halaka su, da Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Shu'aib da sauransu, Fir'auna da mutanensa. To su kansu waɗannan da guraben da suka bari, kufan da suka bari a bayan ƙasa, wanda su mushrikai a wancan lokacin suna yawo idan sun fita harkar kasuwancinsu, suna bi ta kufan waɗannan mutane, suna ganin abin da Allah subhanahu wataala ya musu na halakarwa. Ce to wannan su ne ayatu fil afaq. Kamar Ibn Abbas an ruwaito wannan daga wajensa, ya fassara ayatul afaq da cewa wannan ake nufi. Yace kanu yusafiruna fa yarawna athara Ad wa Thamud, suna tafiya suna ga guraben gidajen Adawa da Samudawa, fa yaqulu wallahi laqad sadaqa Muhammad, har su riƙa cewa lalle Muhammad yayi gaskiya, suna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka tambaye shi to fi anfusikum kuma, yace al-amrat, cututtuka daban-daban da Allah yake jarraba ku da su, su ma ayoyi ne da za su tabbatar muku da cewa akwai wani abu sama da ku, akwai Allah. To wasu kuma daga cikin malamai sun fassara ayatul afaq da cewa wato nasara da musulunci zai samu a cikin ƙasashe na duniya, a sasannin duniya, nahiyoyi na duniya da musulunci zai shiga. Allah ya bawa musulunci ƙarfi, ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa nasara da kuma musulmi daga baya. Kamar Mujahid ya yi wannan fassara cewa ana nufin ma yaftahu Allahu alaihim min alqura, garuruwan da Allah subhanahu wataala zai bawa musulmi su cinye su da yaƙi. Wa fi anfusihim kuma yace Makka, akan ku kuma yana nufin Makka, yadda Allah zai bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai nasara akan ku. Wannan tafsiri na Mujahid yana cikin tafsirin Abdurrazzaq da kuma tafsirin Ibn al-Munzir. Haka nan irin wannan tafsirin an rawaito shi daga Al-Hasan al-Basri, shi ma ya fassara ayar da wannan cewa al-afaq ana nufin ayatul afaq ana nufin nasara da musulmi za su samu akan sauran ƙasashe na duniya, da kuma wato fi anfusihim kuma ana nufin fathu Makka da Allah subhanahu wataala zai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan nasara. Wasu suka ce sanurihim ayatina fil afaqi ana nufin bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nuna musu yadda musulunci zai shiga ƙasashe manya-manya ya cinye su da yaƙi. Bayan ana ganin a da ko a mafarki Laraba ba za su iya taka waɗannan ƙasashe da sunan yaƙi ba, amma cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama an cinye ƙasashe da suke ƙarƙashin daular Romawa, an cinye ƙasashe da suke da ƙarƙashin daular Farisawa. Musulunci ya yi ta nausawa kuma zamanin Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Usman, zamanin Khalifa al-abin nan zamanin Imarat Muawiya ibn Abi Sufyan da sauran khalifofi na Bani Umayya da Bani Al-Abbas da suka zo daga baya, suka yi ta yaƙi har zuwa ma khilafancin daular Usmaniyya ta taki.
Da musulunci ya riƙa dannawa yana shiga cikin nahiyar Turai, ana ci shigo ƙasashe da dama cikin harabar musulunci. Yawanci ƙasashen nan na tsohon tarayyar Soviet da suka musulunta duk a irin wannan lokacin ne. Musulunci sai dai dangana da ganuwar Vienna, ba idan 'yan Shi'a sun kawo tarnaƙi ba, sun kawo daular sojojin daular Usmaniya hari, da musulunci yanzu ya kai wannan ƙasa. Saboda yawanci jumhuriya ɗin da kuke ji da su Yugoslavia, Albania, duk a lokacin musulunci ya je ƙasar irin Balkan ɗin nan, ƙasashen Balkan. Wasu suka ce wannan su ne shine abin da Allah ke ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, kuma suka ce ana nufin wanda zai faru fi zamanin Rasul sallallahu alaihi wasallam, nasarorin da za a samu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An kori manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa daga Madina, da yawa daga cikin su ma sun fita a ɓoye, har shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai a ɓoye ya silale ya fita ya bar garin. Amma kuma sai gashi bayan ɗan shekaru kaɗan ya dawo yana mai cin nasara. Duka garin Makka da ƙauyukan da suke kewaye da shi duk sun miƙa wuya, sun sallama, sun shiga ɗa'arsa. Wannan wasu suka ce shine wa fi anfusikum da Allah ya ce, sai ya nuna musu ayoyinsa. To akwai maganganu daban-daban da aka yi, amma wannan magana ta Suddi da wasu daga cikin malamai da suka faɗa cewa ana nufin ƙasashe da za a ci yau da yaƙi su ne fil afaq, wa fi anfusikum kuma ana nufin a cikin ƙasashen Larabawa na kurkusa, kamar garuruwan da suke makotaka da Madina da Makka da ita kanta ƙasar Makka, su ne wa fi anfusikum. Wannan magana ita ce Ibn Ashur a cikin tafsirinsa yake ƙarfafa, yake cewa wannan aya akwai wani ɓangare na mu'jiza, mu'jizar Alƙur'ani, mu'jizar Alƙur'ani wadda ta ƙunshi ba da labarin wani abin da bai faru ba a lokacin da bai faru ba, kuma daga baya ya zo ya faru. Domin al'ayar ta nuna cewa akwai wata nasara da Allah subhanahu wataala ya alkawari zai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da addininsa. Ubangiji subhanahu wataala ya hore wa manzo sallallahu alaihi wasallam wannan nasara, ya hore wa halifofinsa a bayansa. Ya zanto musulunci ya ci nasara a ƙasashe daban-daban na gabas da yamma na duniya da kuma cikin farfajiyar ƙasashen Larabawa. Har a wayi gari al'ummu da dama sun rungumi addinin musulunci, sun ɗabi'antu da ɗabi'u na musulmi. Abinda a tarihin kafuwar duniya ba a samu wasu sarakuna manyan masu mulki irin sarakunan Farisa ko sarakunan Rumawa, al'akasira ko alƙayasira, ba a samu sun samu irin wannan nasarar ba, duk da yawansu, duk da yawa da ƙarfin daular Romawa, da yawa da ƙarfin daular Farisawa, da yawan sojoji, da yawan kayan yaƙi, da yanayi na ban tsoro da take da shi, amma ba a iya samun cewa a cikin ƙanƙanin lokaci sun iya mamaya, sun ci garuruwa da yaƙi kamar yadda musulunci ya samu ba. Idan ka kwatanta yawan musulmi a lokacin, ba su taka kara sun karya ba idan ka duba yawan Farisawa ko yawan Rumawa, yawan Farisawa ko yawan Rumawa. Amma a haka aka je aka yi ta karan batta, aka yi ta ba ta kashi a fagen daga, kuma Allah ya ba wa musulmi nasara, suka karya waɗannan dauloli manya-manya, duk da rashin yawansu da rashin kayan faɗa da kuma rashin tsohon tarihi a yaƙe-yaƙe. Yaƙe-yaƙensu duk na cikin gida ne, yaƙe-yaƙe ne irin na kai hari, irin kamar irin na 'yan bandits ɗin nan da sauransu, za a fito a sace mutum a gudu, irin wannan ne, amma ba yaƙi ne na ƙasa da ƙasa ba. To amma kuma gashi zuwan musulunci ya ba su wani ƙarfin gwiwa, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sun dirfafi waɗannan manya-manyan ƙasashe waɗanda sunansu kaɗai abin tsoro ne a lokacin. Amma Balarabe mutumin ƙauye furfur da shi akan dokinsa ya tunkari waɗannan mutane kuma an yi nasara. Suka ce ba a taɓa samun irin wannan batun a kafuwar tarihi, a samu mutane 'yan tsirari masu adadi irin wannan kuma su samu irin wannan nasara.
Saboda haka suka ce irin yadda musulunci ya kafa ƙarfinsa da faɗa a jiɗinsa da mulkinsa a cikin ƙasashe abin mamaki ne, wanda ya kai matakin kharqul ada, ya kai matakin abin da ya saba wa al'ada, domin a tarihi ba a taɓa jin irin wannan ba. Musulmi sun ga nasara iri-iri. To wannan yake nuna cewa lalle addinin musulunci gaskiya ne, kuma lalle idan musulmi suka ci gaba da riƙe igiyar musulunci din, to za su ci ganin abin mamaki na nasara da Allah zai riƙa ba su. Allah subhanahu wataala ya yi wa Larabawa irin wannan tahaddi a inda yake cewa awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Awalam yarau, yanzu ba su gani, yanzu ba sa ganin lalle mu muke zo wa ƙasa shi ƙasa nanqusuha min atrafiha, muna cinye iyakokinta. Da me Allah yake cinye iyakokin ƙasashe? Da shigo da ƙasashen ƙarƙashin hazira, ƙarƙashin farfajiyar musulunci. Allah yake cewa ba su ga yadda muke cinye, wato a lokacin da Allah yake wannan bayanin duk waɗannan abu ba su faru ba, duk ba su faru ba. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan tafsirin shi ya kamata ya zama shi yayi daidai da ayar, saboda Allah cewa sanurihim ayatina, za mu nuna musu ba da jimawa ba. Saboda haka kaga ba zai zama abin da ya riga ya wuce ba, a ce halakar da adawa da samudawa da wannan dama ai an riga an nuna musu tunda ya riga ya wuce. Wannan kuma ana nufin sanurihim, za mu nuna musu. Saboda haka lokacin da ayar ta saukar alkawari ne da kuma lallashi da Allah subhanahu wataala yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmi waɗanda suke cikin rauni, cewa su kwantar da hankalinsu. Wannan sura ce makkiya, surat Fussilat sura ce makkiya, ba madaniya bace. A Makka ne Allah yake gaya musu wannan magana, ba a ma yi hijira ba, ba za su kafa daula ba, amma Allah yake gaya musu cewa sai mun nuna wa mutanen ayoyinmu fil afaqi wa fi anfusihim. Fil afaqi, a sassan duniya da nahiyoyin duniya, wa fi anfusihim, da kuma su a karan kansu. To nahiyoyin duniya din su ne ƙasashen da musulunci ya shiga waɗanda ba na Larabawa ba, ko kuma na Larabawa amma a ƙarƙashin waɗanda ba Larabawa ba, kamar ƙasashen da suke ƙarƙashin daular Rumawa ko ƙasashen da suke ƙarƙashin daular Farisawa. Shi yasa a gaba Allah ya ce wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Waɗanda suka kafirta suna cewa kai ba manzo ba ne. Allah ya ce to ka gaya musu Allah ya isa shaida tsakanina da ku da wanda yake da ilimin littafi. To shine Ibn Ashur yake cewa kuma in ka kula musulunci ba wai ya taƙaita ne akan cin galaba da cin nasara akan wasu azzaluman sarakuna kaɗai ba. A'a, musulunci sai da kuma ya kutsa ya kutsa ya shiga zukatan al'ummun waɗannan ƙasashe. Domin ba lalle ba ne dan an ci ku da yaƙi kuma ku karɓi addinin da aka zo muku da shi. Ana iya cinye ku da yaƙi kuma ku ci gaba da zama akan addinin ku. Turawan mulkin mallaka sun zo sun ci mu da yaƙi, amma sun raba mu da addinin mu, muna nan akan musulmin mu, haka suka gaji da kwalafacinsu suka bar mu. Saboda haka ba lalle ne su shiga zuciya ba. Amma ka duba shi musulunci bayan ya ci waɗannan ƙasashe da yaƙi, sai da ya shiga zukatan kuma 'yan ƙasar suka karɓe shi a matsayin addini, suka yi riƙo da koyarwarsa da ladubbansa da ɗabi'unsa. Da wannan suka gyara al'adunsu, suka gyara tsare-tsarensu na zamantakewar yau da gobe, har suka wayi gari sun kafa wani ci gaba da duniya ta riƙa amfana da shi, ya riƙa haskaka sassa daban-daban na duniya. Suka samar da wani ci gaba, wani civilization wanda babu wato abin nan hargitsi, babu kwamacala a cikinsa. Kuma daga nan harshen Alƙur'anin ya fantsama shi ma ya shiga cikinsu, har ya zama duk da suna da harsuna daban-daban, amma suka dawo suna magana da harshen Alƙur'ani, da harshen Larabci.
Aka samu manya-manyan malaman addini a cikinsu waɗanda suka yi suna, suka yi shuhura. Yawa daga cikin malaman da muke ambatan sunayensu za ka ji cewa ba Larabawa ba ne asalinsu. Kai hatta waɗanda suka yi fice a cikin wato nahawu da sarfu da rubuce-rubuce adabin Larabawa, literature na Larabawa, za ka samu ba Larabawa ba ne. Wasu ne wanda suka fito daga ƙasashen Farisa ko Rumawa ko sauran abin nan ko sauran ƙasashe da suke magana da wani harshe da ba na Larabci ba. Da haka aka samu manya-manyan mawaƙa da suke rubutun waƙe na Larabci waɗanda ko ba Larabawa ba ne suka yi suna. Haka nan aka samu sarakuna waɗanda suka tsaya kai da fata suka yi aiki tuƙuru ba dare ba rana wajen yaɗa musulunci, duk da cewa kuma asalinsu ba Larabawa ba ne, irin su Salahuddin, su Nuruddin Mahmud Zinki da sauransu, waɗanda ba asalinsu duk ba Larabawa ba ne, Kurdawa ne ko Turkawa, ma sun yi wa musulunci aiki sun yaɗa shi. Saboda haka duk wannan ayar Allah ce wacce take nuna maka cewa Alƙur'ani abin da yake faɗa tabbas haka yake kuma sai ya tabbata. Sai ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Saboda haka wannan duk ya shiga. As-Sa'di a cikin tafsirinsa shi ya haɗa duka tafsiran guda biyu, ya dame su, ya haɗe su wuri guda. Yace fa in qultum aw shakaktum bi sihhatihi wa haqiqatihi, idan kuna shakkar Alqur'ani gaskiya ne ko ba gaskiya ba, fa sayuqimu Allahu lakum, to Allah zai tsayar muku da hujja. Wa yurikum min ayatihi fil afaqi, zai nuna muku ayoyinsa a cikin sasanni, wato a cikin nahiyoyi, kal ayatin lati fis sama'i wa fil ardi, kamar ayoyin da suke sama da ƙasa, wa ma yuhdithuhu Allah ta'ala min al hawadith al azima, da abubuwa da Allah zai farar na manya-manyan abubuwa, addallati lil mustafsiri al haqq, waɗanda za su nuna wa duk mai neman gaskiya ya san gaskiya. Kaga a nan ya haɗa abin da ya shafi halittu da kuma abin da ya shafi abubuwan da Allah zai gudanar a bayan ƙasa wanda za su tabbatar da gaskiya. Ya ce wa fi anfusihim, da kuma abin da yake cikin kawunansu. Ya ce min mashtamalat alaihi abdanuhum, daga abin da jikunan jikinsu suka ƙunsa, min badi'i ayatillah, na ayoyin Allah masu ban mamaki, masu ban sha'awa, wa ajaibi san'atihi, da aikinsa mai ban mamaki, wa bahir qudratihi, da ƙudrarsa mai ban al'ajabi, wa fi hulul al'uqubati wal mathulati fil mukaththibina, da abin da Allah yake saukarwa waɗanda suke ƙaryata annabawa na uquba, wa nasrul mu'minina, da nasarar da Allah yake ba mu'minai, hatta yatabayyana lahum min tilka al-ayati bayanan la yaqbalu shakk annahu al-haq, har ta duba da waɗannan ayoyi ya bayyana gare su bayyanar da babu kokonto a cikinta cewa Alƙur'ani gaskiya ne, wa mashtamala alaihi haqq, kuma abin da Alƙur'ani ya ƙunsa gaskiya ne. Mala ya ce wa qad fa'ala ta'ala, kuma Allah ya nuna hakan. Fa innahu ara ibadahu min al-ayati, Allah ya nuna wa bayinsa ayoyi, ma bihi tabayyana lahum annahu al-haq, abin da ta hanyar sa ya bayyana gare su cewa Alƙur'ani gaskiya ne. Walakin Allah huwa al-muwaffiq lil iman man sha'a, Allah shi yake datar da wanda ya ga dama kuma ya yi imani. Wal khadhilu liman yasha'u, wanda kuma Allah bai so shi da imani bai tabar da shi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala di yayi wannan. To wannan shine abin da Ibn Qayyim alaihi rahmatullah a cikin wannan ƙarshe yake bayyana mana cewa ayoyin Allah ayoyi ne waɗanda suke fitattu, kuma waɗanda ya zuba su a cikin sararin samaniya da ƙasa da sauran halittu, da kuma irin yadda Allah subhanahu wataala ya tanadi, wato yayi wa musulunci kyakkyawan gata lokacin da al'ummar musulmi suke riƙe da shi hannu biyu. Allah ya masa kyakkyawan gata, masa tallafi, ya masa jagoranci, yayi nasara, wanda kuma wannan alkawarin yana nan har yanzu. Allah subhanahu wataala bai janye wannan alkawarin ba, alkawarin nasara da ɗaukaka da rinjaye, matuƙar mu'minai za su dawo su kunkume addinin su, su riƙe shi hannu biyu, su yi aiki da koyarwar addinin musulunci a rayuwarsu ta yau da gobe, su bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da haɗa kowa da shi ba. To Allah subhanahu wataala ya ɗora wa kansa nauyin cika wannan alkawari, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ba wa mu'minai nasara haƙƙi ne da muka ɗora wa kanmu.
Allah ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki, ku ne a sama in kun kasance mu'minai. Za mu tsaya a nan, abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.